Mallakar bakinka a lokacin da wani fusata ka a cikin bayin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon kiyaye fushi a cikin rayukanmu. Za mu tashi hadisi na 49. Malam ya ce, wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, daga Abi Huraira sahabin Annabi Muhammad Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu anhu wa ardah, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma yazalu al-bala'u bil mu'min wal mu'minati fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alaihi khati'a. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma yazalu al-bala'u bil mu'min, bala'i ba zai gushe ba ga mumini, wal mu'mina da mumina mace, fi nafsihi a cikin rayuwarsa, wa waladihi da ɗansa, wa malihi da dukiyarsa, hatta yalqa Allah ta'ala, har sai ya haɗu da Allah Maɗaukaki, wa ma alaihi khati'a, baya da wani zunubi a cikin rayuwa. Wannan hadisin al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Jami'i nashi rahimahullahu ta'ala, kuma ya ce hadisi ne hasan sahih, hadisi ne kyakkyawa ko kuma ingantacce. Ya kasance ya zo a wata hanya hadith hasan, a wata hanya kuma ya zo hadith sahih. Yana cikin Sunan Tirmidhi hadisi na 2399 a cikin Sunan Tirmidhi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin yake cewa bala'i, fitina, musiba, jarabawa, kunci ba zai gushe ba ma mumini namiji da mumina mace. Matuƙar ka ce ka yi imani da Allah, kika ce kin yi imani da Allah Maɗaukakin sarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'annan addininka shine musulunci, babu abun da zai raba ka da addinin Allah, su babu ko shakka bala'i ba zai gushe ba a cikin rayuwarka. Fi nafsihi, a cikin rayuwarsa. Allah Maɗaukakin sarki zai jarabci bawa da bala'uka kala-kala a cikin rayuwarsa. Yau a jarabce ka da rashin lafiya, gobe Allah Maɗaukakin sarki bayan ya kuɓutar da kai, ya warkar da kai daga wannan ciwon, ya kawo maka jarabawa ta samun imma talauci a cikin rayuwa, imma gobara ma amfaninka, imma samun tasgaro ma dukiyarka, imma a samu abubuwa da yawa a cikin rayuwarka. Saboda kai bawan Allah ne, ke baiwar Allah ce. Allah na da ikon ya aikata dukkanin abun da ya nufa mare ka cikin rayuwarka. Sa'annan ba a tambayar Allah Maɗaukakin sarki dan me yayi kaza, saboda shine mahaliccin sammai da ƙasai, shine mahaliccin dukkanin abun da ke cikin su da ma abun da ke tsakanin su. So wannan bala'in ba zai gushe ba a cikin rayuwarka. Kana neman wani abu ne cikin rayuwa, aiki kake nema ko sana'a ce, ka samu jari ka fara, daga nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya karyar da abun. Babu wanda maka wannan abun sai Allah Maɗaukakin sarki. Daga lokacin da ka ƙudurta a cikin zuciya cewa wani maƙiyi ne daga cikin maƙiyana ya aikata mini wannan abun, zai taɓi imaninka a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Domin babu abun da ke faruwa a cikin duniya tsakankanin mutane ne da halittun na Allah ne gabaki ɗaya sai da ƙaddartawar Allah da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. So Allah Maɗaukakin sarki yakan jarabci mumini da mumina a cikin rayuwarta. Jarabtar da za a maka a cikin rayuwa takan shigo wurare da yawa, da samun talauci, da samun rashin lafiya, da samun cuta ma mutane gare ka, wa waladihi da kuma ɗansa. Allah Maɗaukakin sarki zai jarabce ka da ɗa, ga ka mutumin kirki, amma an sai Allah Maɗaukakin sarki da baiwar shi da hikimar shi ya jarabce ka da ɗan da ya kasance shi ko ba na kirki ba. Kai ta fama da shi a cikin rayuwa, ki ta fama da ita a cikin rayuwa. Duk wata siffa ta mutanen kirki Allah ya maka a cikin rayuwarka, Allah ya miki, amma sai Allah saboda ya fitine ka, ya jarabce ka, dan ya kankare maka zunubanka, saboda wata hikima da ke wurin Allah Maɗaukakin sarki, sai ya saka halicci ɗan da ya kasance ba irin halinka ba. Wannan tsarin Allah ne, hukuncin Allah ne. Nan ya je ya ɗauko maka bala'i wuri kaza, nan ya je ya ɗauko maka fitina wuri kaza, nan ya je ya aikata maka abubuwa da yawa. Da yawa Allah Maɗaukakin sarki yakan jarabci 'ya'yan musulmai, kaga wani ya faɗa harkar shaye-shaye, Wannan me kaddara shi ce, haka Allah ya nufa mishi a cikin rayuwa. Kai da ke mahaifi, ke da ke mahaifiya a irin wannan halin, har idan Allah ya jarabce ku, me ake buƙata gare ki, me ake buƙata gare ka? Haƙuri da ɗaukar ƙaddarar Allah Maɗaukakin sarki. Baka isa ka canja ƙaddarar kowa ba a cikin duniya. Yadda ka san kai ba za ka iya canja halittar ka ba ta koma zuwa wata halitta, kana mutum ka koma zuwa dabba, kamar haka ne babu wanda isa a duniya ya canja ƙaddarar mutum musulmi ko kafiri. Duk abin da Allah ya tsara dole sai ya faru, ba makawa. So Allah yakan jarabci bayin shi da yawa, samun ƴaƴansu wasu ba na kirki ba, samun ƴaƴansu wasu na kirkin kuma a jarabce su da kirkin nasu. Ɗanki na harkar addinin musulunci, ɗanka na harkar addini cikin rayuwar shi, amma tare da wannan fa ya sha abubuwa da yawa. Allah ya jarabce shi da cutarwar mahasada, Allah ya jarabce shi da cutarwar azzalumai, Allah ya jarabce shi da abubuwa da yawa a cikin rayuwa. Ga ka da imanin, amma dole sai Allah ya jarabce ka. Ai ba za ka ce ka yi imani da Allah ba sa'an nan ka zauna duniya cikin aminci. Hikima ce wurin Allah Maɗaukakin sarki, wadda idan aka samu haƙuri a wurinka, babu ko shakka za ka samu tsira a wurin Allah. Ƙarshe me zai faru? Har sai ya kasance ka haɗu da Allah baka da wani zunubi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. So idan Allah ya jarabce ka cikin rayuwa, a lokacin son ake kai haƙuri, ka riƙe addu'o'i da suka tabbata a sunnar Annabi Muhammad, ka sa haƙuri da imani da abin da Allah ya tsara maka a cikin rayuwarka, da cewa wannan abin Allah fa yana ganin ka fa, yana jin ka, yana ganin abin da ke faruwa gare ka, shi kaɗai ya isa ya fidda kai cikin wannan halin. La tahzan, kada kai bakin ciki, kada kai damuwa. Babu ko shakka har lokacin da aka samu rayuwa wannan fa, dare wannan ba a taɓa waye gari a ce dare ya ƙi wayewa ba, dole sai an samu safiya ta waye. So idan haka ne, jarabawar da Allah yake sawo maka ita ma kai haƙuri, Allah zai wanye ta wata rana. Allah yakan jarabci wani ɗan shi ai shekaru masu yawa ana neman haifuwa ba a samu ba. Ranar da aka samu sai Allah maɗaukin sarki ya karɓi wannan yaron, ko kuma a sako mashi ta irin rashin lafiya mai tsanani cikin rayuwa, baku nan baku nan, a kashe kuɗaɗe ana ayi kaza da sauransu. Duk wannan tsarin waye? Allah maɗaukakin sarki. So wannan bala'i ba zai gushe ba a cikin rayuwar mumini da ɗansa wa malihi da dukiyarsa. Kana kasuwanci, Allah ya wasa'a maka ya baka dukiya mai yawa a cikin rayuwa. A wannan halin za a samu barayi da 'yan damfara da 'yan fashi da 'yan me su zo wannan dukiyar taka, Allah ya sallata su gare ka, ko kuma ya kasance Allah ya kawo maka wani tasgaro a cikin wannan halin. Dukiyar taka ga ta ajiye a gida ne ko a ina, Allah ya kawo gobara a wannan halin, ko Allah ya kawo cewa ga su ka je ka karɓo. Da yawa akan samu wasu a bankuna, ka je ka karɓo albashi kana cikin farin ciki, daga nan fa a samu wani mai dan same ya zo ya kwashe dukiyar taka. Ko bisa hanya ka samu accident, idan ka samu accident dukiyar fa wani idan ya zo ka maka ɗauki, wani mai zo yi kuma ɗauke ma ka ya zo yi cikin rayuwar shi. Wannan mai tsarin Allah ne, ka ga baka da lafiya sa'an nan baka ga dukiyarka. So duk wannan Allah yakan kawo maka cikin rayuwa. Mutum zai zo ya ɗauki shekaru yana gina wata plaza, yana gina wani shaguna, lokaci ɗaya bayan an ƙare an kammala sai Allah ya kawo wata jarabawa ta rushewa ko ambaliya ta zo ta ɓata abubuwan gabaki ɗayansu. Waye turo wannan abun? Allah Maɗaukakin sarki. So duk waɗannan ba za su gushe ba a cikin rayuwarka, dukiyarka. Hatta yalqa Allah ta'ala, har sai ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki, wa ma alaihi khati'a, baya da wani zunubi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Me yasa hikimar da ke cikin wannan? A duk lokacin da Allah yakan jarabce bayan shi, idan har Allah ya jarabce ka cikin rayuwa da wata jarabawa, komai ɗacinta cikin rayuwa, komai ƙanƙantanta, ka ɗauka daga wurin Allah ne, ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri, Allah yakan musanya maka da aljanna. Mun karanta da hadisan Annabi Muhammad a can baya cewa duk wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya ta makafta, yayi haƙuri, ƙarshe Allah zai musanya mai da gidan aljanna. Wanda ya haƙuri Allah ya samu shi jarabawa ta rasa kafafun shi ko hannuwan shi ko wata rashin lafiya mai tsanani ko ta dukiya ko talauci, Allah zai musanya mai da aljanna. Idan fa dai ka yi haƙuri, ka ɗauka cewa wannan abun daga wurin Allah ne, ta nan kake samun kankarar zunubanka. Duk lokacin da Allah yake samun ka da ciwon kai, ciwon ciki, ciwon mai, wannan fa lokacin yana sauka ka ɗauka wannan fa kawai wata fitina ce Allah ka min cikin rayuwata. Daga lokacin jure kai haƙuri, to ga nan ne kake samun ladar wannan musibar da ta sauka a cikin rayuwarka. Allah ka sa mun fahimta. So Allah Maɗaukakin sarki ba zai gushe ba yana jarabtar bayan shi.
Me ake buƙata ga bayi, mai zama tilas ma bayi, shine haƙuri da ƙaddarar Allah Maɗaukakin sarki. Kai dai rayuwarka kai bawan Allah ne, baka isa ka canza tsarin Allah Maɗaukakin sarki gare ka ba. Allah ka ba mu ikon cin jarabawi da yake a cikin rayukanmu. Bisa ga wannan, ‘yan uwa musulmi, abin da ya kamata mu kula da shi shine duk waɗannan abubuwan da ke faruwa gare mu cikin rayuwa, na kunci, na dare daban, na wuni daban, na safi daban, na rana daban, na yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na wannan watan daban, na wata shekara daban, duk fitintunu ga baki ɗaya da musibbai ga baki ɗayan tsoron Allah Maɗaukakin sarki suke. Sun maka daɗi ko ba su ma daɗi ba, me ake buƙata gare ka shine haƙuri da ɗaukar ƙaddarar Allah Maɗaukakin sarki. Ga lokacin ne kake samun Allah Maɗaukakin sarki ya yafi ma kurakuranka a cikin rayuwa. Ya Allah ka yafe muna. Bisa ga wannan, akwai nasihohi da muka samu takaitattu ga 'yan uwa musulmi da ya kamata duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarabta cikin rayuwa. Jarabawi suna nan birjik kala-kala, fitintunu kala-kala, ka yi amfani da waɗannan nasihohin cikin rayuwarka, babu ko shakka Allah zai kwarare maka damuwarka. Daga cikinsu na farko, ihris ala ma yanfa'ika, kai kwaɗayi ga dukkanin abin da ke amfaninka cikin rayuwa. Duk abin da ka san amfani ne gare ka cikin rayuwarka ta duniya da kuma ta gobe kiyama, yi ƙoƙari wurin samun shi. Kada ka taɓa kasawa. Idan kana son abu, yi ƙoƙari na ce sai ka same shi, idan dai ba sabon Allah ba ne. So a wannan halin fa da kake neman wani abu, za ka iya fuskanta fitintunu kala-kala cikin wannan halin. So ka yi kwaɗayi kan abin da ke amfaninka, wasta'in billahi, kuma ka nemi taimakon Allah. Da cewa wannan buƙatar ta fa babu wanda ya sai biya min ita sai da taimakon Allah Maɗaukakin sarki, kuma sai Allah. Wala ta'jaz, kada kai raki, kada ka kasa, na ce sosai ka dinga kai bukatocinka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ko da yaushe, cikin sujuda, ka ƙara ibada, duk lokutan da ake fatar Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi bukatoci, dage lokacin kai abinka zuwa ga Allah. So ka nace, kada kai na wato kada kai kasawa a cikin wannan. Wala taqul, kada ka ce, law anni fa'altu kaza, ina ma da a ce na aikata kaza, inda har kaza na aikata, lakana kaza, da ya kasance kaza. Bayan wani abu ya sami kana nema baka samu ba, so a lokacin da aka samu kunci ya zo maka damuwa, kada ka ce dama abun laifina ne, duk ni ne, inda kaza na aikata da kaza zai kasancewa. Baka da ikon wannan abun, tsarin Allah madaukakin sarki ne. Domin lau tana buɗe ƙofa ta sharri, inji Annabi Muhammad, kamar kana tuhumtar Allah madaukakin sarki ne. So kai da'a wannan halin cewa haka Allah madaukakin sarki ya tsara. Bisa ga wannan kenan, ka yi haƙuri, ka yi fatar samun lada wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ma kullu ma ya tamannahu almar'u yudrikuhu, ba duk abin da mutum yake nema yake samu ba a cikin rayuwa. Kana neman kaza, kana son kaza, shi kuma Allah ga tsarin da ya a cikin rayuwarka. Amma kada kasa na ce, domin ai ba a yi maka wahayi ba daga Lauhul Mahfuz cewa wannan abu ba za ka same shi ba. So ashe tunda ba haka ba ne, me kamata? Yi ta roƙon Allah, alih fi du'a, kana ce kan roƙon Allah madaukakin sarki, wata rana zaka cimma abin da kake buƙata cikin aminci. Na biyu, in ataka Allahu ni'ima, idan Allah madaukakin sarki ya baka ni'ima, ko wace irin ni'ima ce, tuhsad, wallahi sai an maka hasada cikin rayuwa. Ni'imar dukiya, ni'imar ilimi, ni'imar lafiya, ni'imar ƴaƴa na kirki, mutanen arziki, waɗanda dukkanin wani mutum musulmi mai imani a cikin zuciya yake fatar samun irin su. So babu ko shakka sai an maka hasada cikin rayuwarka. Idan an maka, la taqlaq, kada ka damu, bal isbir, kada ka yi haƙuri, li'anna kulli dhi ni'ima mahsud, domin duk wani mutum da aka ma ni'ima a duniya, babu ko shakka, ba makawa, ba kwankwanto, sai an mishi hasada cikin rayuwar shi, kowace ni'ima ce. So a lokacin da ake maka wannan kaidin, ake maka wannan makircin, me ake buƙata gare ka? Ka yi haƙuri, ka yi fatar samun lada wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kai da kai kaidi ma kowa a cikin duniya, ka yi haƙuri cikin rayuwarka. Na uku, in ibtalaka Allahu, idan Allah ya jarabce ka bi maradin, da rashin lafiya, wal hariq, da gobara, wa mautul ahibba, da mutuwar masoyanka, mahaifiyarka ta mutu, mahaifinka ya mutu, ƴaƴanka sun mutu, matarka ta mutu, abokinka ya mutu, wa fawatul manafi'i, da kubucewar abubuwan amfani cikin rayuwa. Ka samu wannan jarabawar, wannan bala'in, la tahzan, kada kai bakin ciki, domin wannan abun daga wurin Allah ne. Kai haƙuri wurin Allah, Allah zai musanya maka da aljanna. Na huɗu, la tukhrij min ta'ati al-umara'i, kada kai da ka taba fita a cikin da'a mashuwagabanni, wa wulatul umur, Da waɗanda aka jibinta ma al'amuranku. La tahzan, kada ka damu cikin rayuwarka. Bal isbir wahtasib, kai haƙuri ka neman lada wurin Allah madaukakin sarki. Na biyar, la taqrab al fawahish, kada ka dinga kusantar alfasha, wal munkarat, da ababen da Allah yaki, wal ma'asi, da sabon Allah madaukakin sarki, wal dhunub, da zunubai. Bal isbir wahtasib, kai haƙuri kai fatar samun lada wurin Allah madaukakin sarki. Duk yadda ranka yake buƙatar sabon Allah, ka jure kai haƙuri cikin rayuwarka da cewa wannan fa abun Allah baya son shi. Kana son zuwa ka je ka sha giya, kana son zuwa ka je ka sha sigari, kana son zuwa ka je ka yi munafunci, ka zauna ka yi da wannan an yi an ce wannan fa, ka yi haƙuri cikin rayuwarka. Babu ko shakka za ka samu aljanna, sa'annan za ka samu kankarar zunubai a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Na shida, la taghdab ala Allah, kada ka yadda ka taɓa yin fushi ga Allah Maɗaukakin sarki. Jarabawa da Allah yake sauko maka cikin rayuwa, idan ba ƙarfin imani za ka fara zargin Allah, za ka fara tuhumtar Allah a cikin rayuwarka. Kada ka yadda kai wannan, ka yi haƙuri. Wa alan nas, kada ka fushi ga mutane, domin idan kana zamantakewa da mutane a cikin duniya, za ka haɗu da kala-kala cikin mutane. Za ka samu wani wannan bai iya magana ba, wani wannan bai iya zamantakewa ba, wannan me yake nema gare ka kawai ci maka mutunci, ya ɓata maka suna, ya maka mai. Idan dai kana tare da Allah, kada ka taɓa jin tsoron kowa a cikin duniya. Aljani ne, mutum ne, halittun Allah ne, kada ka ji tsoron kowa. Wannan shi ake buƙata ga bawa. Kada ka yi fushi idan an taɓa ka. Fushi yakan jawo bala'uka da yawa a cikin rayuwa. A gidan aure, jure, ya haƙuri da matarka, iyayenka, ya haƙuri da su, sukan ɓata maka da wata rana. Me wannan jarabawa ce daga wurin Allah. Kada ka yi fushi. Fushi yana da aibi sosai a cikin rayuwa. Idan an taɓa ka, jure, ya haƙuri, ka dinga tuno da hadisan Annabi Muhammad, sai ka samu nutsuwa a cikin zuciyarka. Wa ala masawi'ihim wa adahum wa safa'ihim, kai haƙuri akan musibbin da Allah ke ja maka wurin mutane. Wannan ya zage ka, wannan ya da kai, ko da ka jiya, kada ka bashi amsa, manta da shi. Idan har wawa ya dinga magana wanda bai san kimar mutane ba, kada ka bashi amsa. Abun da fi shine mai ka ƙyale shi can ya mutu cikin bakin cikin rayuwa. Mutum biyu da yake faɗa, ɗaya idan ya shiru, ɗayan ba zai bashi cikin rayuwar shi, zai koma kamar wanda ya kasance majnun, kamar bai da hankali. So kai haƙuri, dole fa sai an cutar da kai. La taghdab, kada kai fushi. Na bakwai, bal isbir wahtasib, kai haƙuri ka nemi lada a wurin Allah. La taghdab ala zawjatik, kada kai fushi akan matarka, kada kai fushi akan mijinki. An taɓa samun irin wannan halin fushi tsakanin ma'aurata. Wata mata aka samu wannan halin ya fusata ta ita matar mijinta. Wallahi ruwan zafi na akan tukunya tafasassu, wannan ta ɗauko ta bungula mashi a jiki gabaki ɗaya saboda mai fushi. Ƙarshe kaga wannan laifi ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan laifi ne ko ga tsari na ƙasa, wannan fa laifi ne ga haƙƙin ɗan adam cikin rayuwa. Mata dole sai an jure, an yi haƙuri ma rayuwa wannan. Da mu ba ka iya haƙuri, ba za ka iya zama da kowa ba a cikin duniya. Addinin ma na Allah ba za ka iya yin shi ba gabaki ɗaya. Wa ala auladik, game da ƴaƴanka, wannan ya ɓata maka rai, wannan ta ɓata miki rai, wannan na abin da bai dace ba, roƙin musu Allah ka shigar da su. Shirya na hannun Allah. Bakinki bai sa su gyaru, sai dai ki roƙi Allah madaukakin sarki. Bakinka bai sa su gyaru, sai dai ka roƙi Allah. Idan kai fushi ƙarshe irin yaran yau kace ka je ka daki wani cikin su, ƙarshe suka samu paralyze. In ka bi shi ka buge shi ya buɗa ka faɗi kasa, kuma ka je ka halaka cikin rayuwa. Kaga sanadiyar me? Fushi. Da an bata maka, tuno da Allah madaukakin sarki, roki Allah ka shigar da ɗan nan nawa, Allah ka shigar da ɗan nan tawa cikin rayuwa, shi ake buƙata. So kai haƙuri ga wannan halin. Haka ma rayuwarka wannan ka jure ga baki ɗaya, kada ka taɓa yadda kai fushi ga mutanen duniya. Domin idan ka ce kana cikin damuwa, amma idan an taɓa addinin Allah nan kan kada kai haƙuri cikin rayuwarka. Shine halin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na takwas, la ta'jal fi amri dunya, kada kai gaggawa a cikin dukkan al'amarin duniya. Ita duniya ana binta mai a hankali, sannu alaikum ake binta, ba a taka ta, ba a gudu a cikin ta. Komai kake nema a cikin duniya, bi shi a hankali. Amma idan aikin alkhairi fa ne, kai gaggawa. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, ka bi irin halin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Idan aikin alkhairi ne, kai rige rige. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, gaggawa ake yi. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'una raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Idan aikin alkhairi ne ka gani wannan fa, yi rige rige, kada ka taba yadda tsere maka, ni ma sai na samu. Amma in kan duniya ne, bi a hankali. Wala tasta'jil lahum, kada kai gaggawa ga mutane, kada kai gaggawa da cewa dole sai na yi kaza. La, Idan ga al'amarin duniya ne, ka bi a hankali cikin rayuwarka, babu ko shakka zaka cimma abin da kake buƙata. Haka ma ya kasance a cikin rayuwarka, shi abin da ake buƙata cewa duk wata damuwa da ke damunka wannan fa, kada kai mata gaggawa. Me ake buƙata? Ka bi a hankali. Fa thiq tamama thiqa billahi subhanahu wa ta'ala, ka samu aminci da yaƙini ma Allah madaukakin sarki cewa Allah na wani, kuma duk abin da nake ciki wannan fahimma ta Allah zai cika min ita wata rana cikin rayuwa. Amma ka nace ka bi sababban samun wannan abin cikin rayuwarka, ka dogara ga Allah, i'tamis ila Allah subhanahu, ka dogara ga Allah, ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Idan har wani mutum na tara ya maka sihiri ne, ya maka bokanci ne, aka maka tsibba ne, aka dinga maka jafa'i ne, kaidi ne kala kala, ka yi haƙuri ka juri. Rashin lafiya ce ta same ka, kada ka ɗauka daga wurin wani ne, wurin waye? Allah maɗaukakin sarki. Kuma yayi wannan ne saboda mai jarabtarka, domin kai bawan shi ne, kuma duk abin da yake nufi yake aikata gare ka cikin rayuwa. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, ba a tambayar Allah game da abun da ya aikata, amma ku mutane za a tambaye ku gobe kiyama. Sa'an nan cikin wannan kuma, la taghtamma ala amri dunya, kada ka taba damuwa ga al'amarin duniya. Komai cikin rayuwa na duniya kada ka damu da shi, manta da shi gabaki ɗaya. Domin ita duniya wa illa nat wa in sarrat, duk yadda ta maka daɗi, wata rana fa dole sai ta bakanta maka cikin rayuwa. Duniya kenan, halin ta kenan. Yau cikin farin ciki, gobe cikin bakin ciki. Halin duniya kenan gabaki ɗaya. Yau ka samu bushasha goyefa, ka jira lokaci zai zo sai ka koma cikin bakin ciki cikin rayuwarka. So me yasa Allah yake jarabta ka da bakin cikin fa? Saboda ya kankare maka zunubanka ne, idan fa kai haƙuri a wurin Allah madaukakin sarki. So kada ka damu ga duniya. La taqlaq alaiha, kada ka samu damuwa gare ta. Bal i'tamid ala Allah rabbil izza, ka dogara ga Allah ubangijin izza. Walja ilaihi, ka koma a wurin shi inda shada'id wal masa'ib, a wurin tsanance tsanance da musibbu. Bal qara baba, ka kunkasa ƙofar Allah madaukakin sarki. Idan ka dinga neman samun ƙofar Allah, satuftah yawman ma, za a buɗe maka wata rana. In dai kana nema a wurin Allah, Allah zai baka wata rana, yanzu ko an jima ko gobe ko lokacin da ake fuskanta. Na goma, wala taghful an addu'a, kada ka taba yadda ka samu gafala game da addu'a. Addu'a na ce sosai cikin rayuwarka. Wala tada ahadan, kada ka taba yadda ka riƙe kowa cikin duniya, aw shay'an min al makhluqat, ko ka riƙi wani cikin halittun Allah, bin rizqi, cewa ya azurta ka, was sa'ada, da samun farin ciki, wat tawfiq, da nacewa, wa tafrijil humum wal ghumum wal hazan, da yayi damuwa, bakin ciki, takaici. Bal isbir, kai haƙuri, ud'u Allah al aliy al kabir, ka roki Allah maɗaukaki mai girma, al mujib, wanda ya kasance shi ke karɓa bayi bukatocin su, ar-raziqul fattah al alim, wanda shine ke azurtawa, mai budi, wanda masani ne, alwasi'il aziz, wanda shine mai lilwanta ma bayi sa'annan mabuwayi ne, alladhi la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, wanda babu wani abu cikin sama ko cikin ƙasa dake buwayar Allah madaukakin sarki. Kayi haƙuri, kai fatar samun lada wurin Allah. Na 11, utlubul ilma shar'i, ka nemi ilimin addinin musulunci. Kada ka taɓa kasawa game da neman ilimin addinin Allah. Idan ka san kana nacewa wurin neman dukiya, wurin samun abinci, ka nace sosai wurin neman ilimin addinin Allah, domin farilla ne kanka. Ba a taɓa ɗauke mun ɗan adam mutum musulmi ba neman ilimin addinin musulunci, domin kai ba ka zama mumini kamar idan ba addini. Zamo ga addini, shi ko addini dole sai da ilimi. Zama ka ce baka neman ilimi, wannan kuskure ne sosai a cikin rayuwa. Ka dace, fa inna fihi sa'adataka fi dunya akhirah, domin cikin neman ilimi ne na addini kake samun tsira a nan duniya da kuma gobe kiyama. Ya Allah, ka datar da mu da alkhairanka. Mu je gaba. Hadisi na 50. Wa an ibn Abbas, daga dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, qala, ya ce qadima Uyayna ibn Hisan, qadima dan Usay Uyayna dan Mihsan yazo, fanazala ala ibn akhihi al-Hurr ibn Qais, sai ya sauka a wurin dan uwansa al-Hurr bin Qais. Wa kana minan nafar alladhina yudnihim Umar radiyallahu anhu, ya kasance daga cikin jama'ar da Umar yake kusanto su a cikin mulkin shi, Umar yakan kusanto su a cikin fadar shi. Ya samu daraja mai girma a wurin sahabin Annabi Muhammad, khalifa na biyu daga cikin khalifofin manzon Allah, Allah ya ƙara masa yadda. Wa kana alqurra'u ashab majlis Umar radiyallahu anhu, makaranta alqur'ani sun kasance su ne ma'abota zama majalisar Umar, Allah ya ƙara masa yadda.
Hafizan Qur'ani, masana littafin Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Qur'anin da ba a taɓa samun banna ta zo a bayan shi ba ko kuma a gaban shi. Ba za a taɓa canza littafin Allah Maɗaukakin sarki ba har lokacin da Allah zai ɗauki abin shi cikin duniya. So waɗanda suka sa wannan a cikin zukatansu su ne waɗanda ke zama a majalisin Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Me ake magana cikin wannan? Kusanto da mutanen alkhairi cikin rayuwa. Kada ka taɓa yadda ka zauna da waɗanda ba su da alkhairi. Za su ɓata maka rayuwa, za su ɓata maka addini, za su ɓata maka ɗabi'a cikin rayuwarka. Kaɗan kaɗan abun yake shiga cikin rayuwa, gradually gradually. Da ka waye gari fa ka kasance irin su. Innaka idan mithlahum, ba ku da bambanci. So yasa annan wannan shi ma yana nuni akan falala ta hafizan Qur'ani. Ya Allah ka samu cikin su. Idan Allah ya hore maka duniya samun hadda littafin Allah, ka gode ma Allah madaukakin sarki, ni'ima ce mai girma sosai. Wallahi duk gidan da za a wayi gari wannan cikin duniya a ce ya yi hanta babu ko da hafizin littafin Allah ɗaya cikin shi, wallahi sun yi hasarar duniya da kuma ta lahira cikin rayuwarsu. Hafizi ko ɗaya babu cikin iyalanka, la ilaha illallah, halaktu wallah, ka halaka cikin rayuwa. Me yasa? Saboda hafizan Qur'ani su ne mutanen Allah a duniya, kuma su ne mutanen Allah a gobe kiyama, in ji Annabi Muhammad. Inna lillahi ahalina fil ardi, Allah yana da mutanen da yake so a cikin ƙasa. Ake tambayar Annabi Muhammad su waye mutanen Allah a doron ƙasa, yake cewa ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu. Ma'abuta Qur'ani, hafizan Qur'ani su ne mutanen Allah, kuma su ne keɓantattu a wurin Allah Maɗaukakin sarki a gobe kiyama. Su kaɗai ke samu wannan darajar. Dukkanin wani su bayi gobe kiyama suna su a wannan darajar da Allah ya musu. Hatta da iyayensu za su yi farin ciki sosai game da wannan halin, domin mahaifi shi ya tashi ya nemi kuɗi ya dage sosai, na ce je kai karatu ne a matsa maka ai me kai ma zaka san muhimmancin abin gobe kiyama. Domin da zaka ce maka matsanantawa ce, wane hadda Qur'ani, wance hadda Qur'ani, kana tamanin kamar takurawa ce, kana tamanin kamar takura, la, wannan alkhairi ne. Da duk gidan da aka samu Qur'ani ya shigo, wannan gidan babu su babu talauci, wannan gidan babu su babu bakin ciki, wannan gidan babu su babu damuwa, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qur'ani shi ke yaye damuwa a duniya, Qur'ani shi ke jaye takaici a cikin rayuwa. Damuwa ke damun ka, riƙe littafin Allah madaukakin sarki. Idza kunta fi hammin wa ghammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alham. Idan kana cikin damuwa, talauci, bakin ciki, takaici, wannan fa karanta littafin Allah, zaka samu tsira daga wannan damuwar cikin rayuwarka. Amma a samu baka da hadda Qur'ani cikin rayuwarka, hatta da gobe kiyama hafizan Qur'ani, kai in fact in ji Annabi Muhammad cewa yake yi a gobe kiyama za a ce ma ma'abuci Qur'ani, iqra, ka karanta Qur'ani, wartaqi, ka samu ɗaukaka a cikin aljanna. Kana karanta aya kana samun ɗaukaka, kana karantawa kana takawa, ana ƙara maka darajar gidanka a cikin aljanna. Fa inna manzilaka inda akhiri ayatin taqra'uha, masaukinka zai kasance ƙarshen ayar da ka karanta cikin rayuwarka. Idan ka riƙe littafin Allah fa kana cin akan mimbarin haske gobe kiyama. Iyayenka su kan fa Allah ba zai ƙyale su ba, za a ceci iyayenka, kai sanadiyar ka Allah zai baka ceton iyayenka gobe kiyama. Da mutum 40 a cikin danginku, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu dage sosai, ya Allah, duk wanda ke hadda Qur'ani, Allah ka sa hali mai hanya hada shi a cikin rayuwar shi, ya sa ya tabbata a cikin zuciyar shi. Iyayen da ke nacewa akan wannan ga 'ya'yansu, ya Allah ka faranta musu zukata da samun hadda Qur'ani a cikin zukatan iyayensu, 'ya'yansu a nan duniya da kuma gobe kiyama. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Yake cewa su ne ma'abutan wa'inda ke zama a majalisin Umar, fada Umar, wa mushawarati, kuma su ne abokan shawarar shi, kuhulan wa mushawarati, abokanan shawarar shi, kuhulan kanu aw shibbana, tsahi ne ko kuma samari. Waɗanda ke zama a majalisin Umar, fada Umar, akan samu tsahi a cikinsu, akan samu kuma mai samari a cikinsu. Amma samari ba kowane irin saurayi ba. Wani saurayi wanda ke littafin Allah, wanda san sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne samarin kirki a doron duniya, su ne waɗanda Allah yake musu bishara da samun aljanna a nan doron duniya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sun yi imani da ubangijinsu. Irin su Umar ba sa kusanto da kowa a cikin fadar sai hafizin Qur'ani, sai masana sunnar Annabi Muhammad, kamar da al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa dinu nabiyyi Muhammadin akhbaru, ni'mal matiyatu lil fata atharu, la targhabanna 'an al-hadith wa ahlihi farra'yu laylun wal hadith naharu, wala rubbama jahila al-fata athara al-huda wash-shamsu bazighatun laha anwaru.
Addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hadisai ne. Abinda ake buƙata idan kana cikin addinin musulunci, al'ummar Annabi Muhammad, bakinka ya saba da hadisan Annabi Muhammad, bakinka ya saba da ayoyin Qur'ani. Ba ka da wani shughul shagil min shughul dunya alladhi kana shughluka an ta'atillahi wa an kitabillahi jalla fi'ila. Babu wani shagali da ke shagaltar da bakinka da karatun littafin Allah. Babu abin da ke shagaltar bakinka daga ambaton Allah madaukakin sarki. Wannan ita ake buƙata. Irin su ne Annabi Muhammad yake cewa sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mutane guda bakwai Allah zai sanya su a cikin inuwarsa a lokacin da babu wata inuwa sai inuwar Allah madaukakin sarki. Mutane na cikin damuwa, suna cikin bakin ciki, takaici. Waɗannan ga sunan tsaye tsirara, babu tufafi, babu takalma, cikin rigima, wahala karin kanta wannan fa. Waɗannan guda bakwai suna ƙarƙashin inuwar arshin Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah ka samu na cikin su. Daga cikin su Annabi Muhammad yake cewa wa shabun tara'ara fi ibadatillahi jalla fi'ila. Saurayi da ya taso a cikin bautar Allah Maɗaukakin sarki, kullun himma ta addinin Allah, kullun himma ta da'a ma Allah Maɗaukakin sarki. Irin waɗannan, ya Allah ka samu na cikin su. Ya Allah ka albarkace mu da kasancewa a cikin su. Sai yake cewa faqala Uyayna libni akhihi, Uyayna ya ce ma dan uwansa, dan uwansa, ya ibn akhi, ya kai dan uwanan, laka wajhun inda hadha al-amir, kana da wata daraja a wurin wannan shugaban, fasta'adhil li alaihi, ka nemo mini izini a wurin shi, ina so in gan shi. Fasta'adana, sai ne mushi izini, fa'adina lahu Umar, sai Umar ya mushi izini, ya ce ya shigo. Falamma dakhala, lokacin da ya shigo, qala, ya ce hiya ya ibn al-Khattab, wallahi ita ce ya kai dan Khattab, fa wallahi na rantsi da Allah, ma tu'tina al-jazla, baka ba mu kudade, baka ba mu kudade, aljazla kyauta, baka ba mu kyauta, baka ba mu kudade, baka muna welfare, wala tahkum fina bil adl, kuma baka hukunci a tsakaninmu da adalci. Yake fuskantar irin wannan sahabin na Annabi Muhammad, yana gaya mishi waɗannan kalaman maras daɗi na ɓatanci cikin rayuwa. Baka ba mu kuɗaɗe, baka muna kyauta, baka muna kaza, sa'an nan baka adalci gare mu. Yake ce masa sahabin Annabi Muhammad. Fa ghadiba Umar, sai Umar ya fushi radiyallahu anhu, hatta hamma an yuqi'a bihi, har sai da himma ya afka mishi, ma'ana ya ci mishi, ya fara dukan shi ko ya sare mishi wuya, saboda ba a taɓa Umar a zauna lafiya cikin rayuwa. Da an taɓa sisiya mai suwa gabaki ɗaya da kanwa ne uwar gami. In ba da suna Annabi Muhammad ko lokacin jahiliya ba a ma Umar renin wayo, ba ya ɗauka wulaƙanci gabaki ɗaya. Sanadiyar sunnar Annabi Muhammad da addinin Allah ya sa shi kasance mai haƙuri. Nan za ka gane cewa idan kasance ka saba da san Annabi Muhammad cikin rayuwa da addinin Allah, kullun zuciyarka tana cikin nutsuwa, cikin farin ciki, baka damuwa da al'amuran mutane. Su faɗi da'ahum yaqulun ma za yaqulun, komai za su faɗi su faɗi gare ka, ba ruwanka. Don't even listen to them, don't even look at them, just forget about them. Manta da su gabaki ɗaya. Duk abin da za su faɗi la yadurruk, bai cutar da kai. Ka ci gaba da abin da kake na alkhairi cikin rayuwarka. Ya gaya ma Umar wannan. Fa qala lahu al-Hur, sai Hur ya ce mishi, ya amiral mu'minin, ya kai shugaban masu imani, inna Allah ta'ala, haqiqa Allah maɗaukaki, qala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma annabin sa Muhammad, khudh al-afwa wa amur bil irfi wa'rid 'anil jahilin. Suratul A'raf a aya ta 198. Allah ya ce ma annabi Muhammad, khudh al-afwa, ya kai Muhammad, ka riƙi rangwame da yafiya a cikin rayuwarka, wa amur bil irfi, ka yi horo da aikin alkhairi, wa a'rid anil jahilina, ka kawar da kai daga jahilai, ka kasance mai yafiya, sa'annan ka dinga horo da aikin alkhairi. Idan jahili ya maka jahilci, manta da shi, ƙyale shi, yafi mashi cikin rayuwarka. Kuma wallahi wannan wasiyar, wannan umarnin da Allah ya ba Annabi Muhammad, har manzon Allah ya bar duniya bai saba ma wannan umarnin ba a cikin rayuwar shi, saboda tsananin riko da umarnin Allah madaukakin sarki. Annabi Muhammad bai taba dukan kowa ba a cikin rayuwa. Manzon Allah bai taba sa hannun shi ya daki wata mata daga cikin matan shi ba, bai taba zagi wani cikin sahabban shi ba. Amma idan taba addinin Allah nan kafa, kowa ke da fuska a wurin shi, kowa ke da matsayi a wurin shi, zai ga mishi gaskiya. Wannan ita ce kaida cikin rayuwa. Amma idan har jahili maka laifi, manta da shi, shine siffar bayan Allah madaukakin sarki. Su kullun qalu salama, aminci suke cewa, ba ruwan su cikin wannan faso. Ka manta da harkar jahilai. Idan ka san wannan jahili ne, ka manta da shi. Sai wanda yake ce mashi wa inna hadha min aljahilin, ka ku ga wannan fa cikin jahilai yake. Domin ai babu jahili sai wanda ke fuskantar shugaban masu imani, sabon Annabi Muhammad fa, ya gaya mashi irin wannan maganar. Sai wanda ke bai da imani kuma babu abin nan, akwai wauta a cikin zuciyar shi. Haka zaka cimma ake malamai cikin rayuwarsu. Wannan ya fito bakin shi na abun nan, babu ko Bai san fari walanta na baki cikin rayuwa, bai san hadisi Annabi Muhammad ba sai ko da'ifi, amma ya cimma malami zage shi rayuwar shi. Kai haƙuri kai malami, jarabawa ce wurinka. Zaka samu irin wannan, ka zo kai karatu wannan fa ka bakanta ma wani rai, ka bata ma wani zuciya. Duk abin da zai faɗi bai isa ya canza wannan kalma ba, ta riga ta tafi gaba ki ɗaya. Ka faɗi ta tafi, an rubuta shi kenan. So ka samu haƙuri a cikin zuciyarka. Idan kana harkar da'awa sai ka nace sosai cikin rayuwarka. Ba ƙaramin aiki ba ne, sana'a ce mai fa'ida sosai wannan fa. Ka jure kai haƙuri da abin nan saunancin saunoni da wawancin wawanyoyi cikin rayuwarsu gaba ki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Sai yake cewa wallahi ma jawazaha Umar, na rantsi da Allah Umar bai ƙetare wannan ayar ba hina talaha, a lokacin da ya karanta ta, saboda shi ma bai umarnin Allah madaukakin sarki. Wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala, ya kasance ne mutum ne mai tsayawa, mai yawan tsayi a wurin littafin Allah. Duk abin da Allah ya ce bai ƙetarewa cikin rayuwa. Allah ka ba mu ikon koyi da su. Rawahu al-Bukhari, ina cikin Sahih al-Bukhari hadisi na 4642. Wa ibn Mas'ud, daga dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce innaha satakunu ba'di atharatun, lallai za a samu fifiko a bayana. Ku sahabbaina, al'ummata, za ku samu fifiko a bayana. Wa umurun tunkirunaha, da wasu al'amura da kuke kyamar su a cikin rayuwarku. Qalu, suka ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, fama ta amurna, me kake ba mu umarni da shi idan har wannan abun ya sami mu a cikin rayuwa? Qala, ya ce tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum, ku ba da haƙƙin nan da ke akan ku, wa tas'aluna Allah alladhi lakum, ku roki Allah da ke gare ku. Rawa muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Yana cikin Sahih al-Bukhari hadisi na 3603, yana cikin Muslim hadisi na 1843. Wal atharatu ya ce al infirad bi shay'i amma lahu fi haqqun, kadaitar da abu ga wanda ya kasance shi ke da haƙi gare shi. Zamu dakata insha Allah ta'ala a wurin wannan hadisin, sai dai game da wa'annan hadisan gabaki ɗayan su. Idan muka lura gabaki ɗaya cikin wannan littafin har wa yau, wanda mun yi tamanin mu kare shi a yau, sai dai wani sati idan Allah ya kama da lafiya, saboda rashin shigowa cikin lokaci da kuma abubuwa da yawa. ‘Yan uwa musulmi, damuwa da Allah maɗaukin sarki ke sa maka a rayuwa, babu ko shakka tana da magani a sunnar Annabi Muhammad. Duk wata damuwa a duniya da ke damunka, duk wani takaici da ke samunka cikin rayuwarka, wani kunci ne wannan fa, babu ko shakka yana da magani a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani Allah mishi baiwa ya sani, wanda kuma bai sani ba haka Allah madaukin sarki ne shi a cikin rayuwa. Amma dai fa tabbas a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wata damuwa da ba ta da magani a cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah. Bisa ga wannan malamai suka ware wasu hanyoyi kusan guda bakwai na maganin damuwa a sunnar Manzon Allah. Kowace irin damuwa ce ke damunka a cikin rayuwa, babu ko shakka ba makawa, idan kai riko da waɗannan hanyoyin guda bakwai, Allah zai yaye maka ita a cikin rayuwarka. Sab'atu wasa'il tafrij al-ham wal gham fi sunnah al-mutahhara. Hanyoyi guda bakwai na samun buɗi, na samun aminci, na samun nutsuwa, na samun yayewa duk wani kunci a cikin rayuwarka. Wanda dukkaninsu zaka ji a cikin Qur'ani, cikin hadisan Annabi Muhammad. Na farko, addu'a addu'a. Babu ko shakka addu'a ita ce hanya ta farko ta samun nutsuwa, ta samun yayewar damuwar da ke damunka cikin rayuwarka. Ko meye? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ga sunan da yawa. Ubangiji ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Zaka ci maga irin wannan halin duk annabawan Allah tun daga su Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Yunusa, Annabi wa dukkanin annabawan Allah hatta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan damuwa ta same su suke kira Allah madaukakin sarki. Zaka ji wani ya kira mu fastajabna lahu, sai muka karɓa mishi. Kada ka yanke tamani daga ramar Allah madaukakin sarki. Me ya kamata gare kai ma ka roƙi Allah, bai manta da kai ba. Kada ka samu na a cikin zuciya. Addu'a kana ce ka bi lokutan da ake karɓa addu'a da suka samu inganci a cikin hadisin Annabi Muhammad. Ƙarshen dare gabanin bullowa alfijiri ka farka, kada ka samu sakaci, na ce da addu'a cikin rayuwarka. Tsakanin kiran sallah da iqama, kafin a yi iqama wannan dage lokacin shi ma. Cikin sujuda na ce da addu'a. A ranar Juma'a bayan sallar la'asar zuwa faɗuwar rana na ce da addu'a. A tahiyyar ƙarshe ta kowace sallah farilla ko nafila ka dinga addu'a.
Dukkanin waɗannan gabaki ɗaya yana cikin wurare suka inganta inji Annabi Muhammad cewa idan dai bawa na roƙon Allah, Allah zai yayi mishi damuwar da ke damun shi. Ya Allah, ka yayi mana damuwar mu cikin rayuwa. Sa'an nan kai riko da irin addu'o'in Annabi Muhammad, domin duk abin da kake nema a duniya Annabi Muhammad ya roƙe da shi. So kai riko da addu'o'in Annabi Muhammad, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin Majmu'ul Fatawa yake bayani akan cewa yanbaghi lil khalqi an yaɗu bil adiyati al ma'thura an Nabi Muhammad. Ya kamata ga bayi su riƙe addu'o'in da suka inganta daga Annabi Muhammad, fa innahu la raiba fiha, babu kwankwanto a cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa ga sunan tafai da aka ware kan wannan ka dinga yi. Na biyu, as-salah, sallah, ka dage da sallah. Wasta'inu bis sabr was salah, ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri da kuma yin sallah. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa sahabban suke ba labarin cewa Annabi Muhammad idan wani al'amari ya dame shi zai gaggawa ya je ya sallah, saboda sallah tana yayi damuwa. Sallar farilla ka ba ta muhimmanci matuƙa akan sallar nafila. Ita ma nafila ka ba ta muhimmanci matuƙa cikin rayuwarka, to zaka cimma Allah zai yayi maka dukkanin abin da ke damunka. Sallar dare kada kai sakaci, salatu tasbih kada kai sakaci, sallar walaha kada kai sakaci, rawatib kada kai sakaci ciki. Duk wata nafila da ta inganta daga Annabi Muhammad, idan dai ba an samu wani baki kira, kai riko da cikin rayuwarka, babu ko shakka Allah zai maka damuka cikin rayuwa. Tana jawo arziki, nutsuwa cikin rayuwa. Na uku, as-salatu ala nabiyyi Muhammad wa iktharihi. Yawan salati ga Annabi Muhammad yana yi damuwa a cikin rayuwa. Kamar yadda hadisi ya inganta daga Ubay bin Ka'ab cikin sahabban Annabi Muhammad, yake ce manzon Allah, ya Rasulullahi, me kake gani idan na sanya salatin ka gare ni cikin rayuwata gabaki ɗaya, ba na roƙon Allah komai sai salati gare ka? Sai yake cewa idan tukfa hammuka wa yughfaru laka dhanbuka, lallai za a yaye maka damuwarka, za a isa maka duk abin da ke himmaka cikin rayuwa, sa'annan Allah zai yaye ma zanubanka, inji Annabi Muhammad. Ka riƙe salati da ya inganta daga Annabi Muhammad na manzon Allah kawai, zaka samu warwara da dukkan wata damuwarka a cikin rayuwa. Na huɗu, tilawatul Qur'an, karatun Qur'ani. Qur'ani na da sirri mai girma sosai wurin yayi damuwar da ke cikin zuciya, ta jiki, ta duniya gabaki ɗayanta. Wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa. Muna saukatuwa a cikin Qur'ani abun da ya kasance waraka ce. Shine warakar da baka buƙatar samun wani magani bayan shi idan ka riƙe shi da tadabburi da khushu'i a cikin zuciyarka. Ba kadai mujarradin karatun Qur'ani ba sautin mai daɗi, la, bi tadabburin wa khushu'in fihi wal amali ma fihi, ka dinga aiki da abun da ke cikin shi. Na biyar, al-istighfar, istighfari. Ka riƙe istighfari kullun, ka dawo kana neman gafarar Allah madaukakin sarki, domin kai mai sabo ne, mazunubi ne ga Ubangiji subhanahu wataala. Ba mamaki buƙatar ka da Allah bai baka ba sanadiyan me laifi ne da kake aikata ma Allah madaukakin sarki. Amma idan ka dinga istighfari fa, Allah zai baka arziki, Allah zai baka nutsuwa, Allah zai baka aminci cikin rayuwa, Allah zai baka ƙarfin da babu wanda isa cikin mutane ko aljanin duniya ya kasance zai iya kai da kai cikin rayuwarka. Allah zai kafa ka a doron ƙasa, babu wanda isa gare ka cikin rayuwa. Na shidda, zikirullahi ta'ala, ambaton Allah madaukakin sarki. Ka yagi da ambaton Allah, domin shi ke kawo nutsuwa a cikin zuciya. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah ne zukata ke samun nutsuwa. Babu abin da ke jawo nutsuwa a cikin zukata illa mai ambaton Allah madaukakin sarki. Na bakwai, fardul ham kullu. Idan har ya kasance ka bi waɗannan hanyoyin gabaki ɗayansu baka samu waraka ba da damuwarka, to ka yi watsi da wannan damuwar gabaki ɗayanta, ka mai da damuwarka gabaki ɗaya ta mai ta lahira. Man ja'ala al-humuma hamman wahidan hammal akhirah kafahu Allahu sa'ira humumahu. Idan dai ka mai da damuwar ka kwara ɗaya ce gabaki ɗaya damuwar lahira, me zan cin ma'aurin Allah, ya zan mutu ne, kabari mai ke cikin shi ne, idan an waye gari gobe kiyama zan sha tafkin Annabi Muhammad ko ba zan sha ba, da me zan karɓi littafi na, ina zan shiga wata ko aljanna. Ka mai da wannan cikin ka gabaki da so idan kasance damuwarka gabaki da ta lahira ce, Allah zai isa ma dukkanin damuwarka cikin rayuwa. Wa atatka dunya wa hiya raghima, in ji Annabi Muhammad ya ce duniya za ta zo maka ba ta masu. Allah ya ta baka kuɗi, wannan ku je wurin wani, ku je wurin wani, saboda mi ba ruwan shi da duniya gabaki ɗaya. Ba fa an ce baya neman ta ba ne, la, wurin neman shi da Allah ya dogara, komai na shiga baki ɗaya wurin Allah ya dogara. Ka zauna baka nema, wannan tawaya ce a cikin rayuwa. Ka dinga nema amma ka dogara ga Allah madaukakin sarki. Ka mai da himma ga baki ɗaya ta lahira ce.
Wanda waɗannan gabaki ɗinsu idan za a ce a tsaya a ba da hadisansu ayan Qur'ani, babu ko shakka karatu ne mai zaman kanshi. Ya Allah, ka yaye mana damukan da ke damu a cikin rayuwa. Ya Allah, ka sa albarka a cikin zukatanmu. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Ya Allah, wannan bala'ukan da ke faruwa a ƙauyukan mu, ya Allah, ka muna maganin su. Ya Allah, ƙasar Palestine, Allah ka taimake su da taimakonka. Allah ka musu agaji da agajinka. Allah ka musu nasara da nasarka, ya Allah, akan Yahuda da Nasara. Ya Allah, ƙara sa aminci a cikin zukatanmu da alkhairi a cikin rayukanmu. Iyayenmu, ya Allah, ka ji kansu ka musu rahama. Allah ka sa albarka cikin rayuwar duk waɗanda ke sauran wannan karatun da masu ɗaukar shiga baki ɗaya da mu gabaki ɗayan mu. Allah ƙara muna aminci da lafiya ta wurin yaɗa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma qasna qashataka ma tahulu bihi bainana bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqin ma tuhawwin bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na lam bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al saghna ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la tusallit alaina man la yarhamana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.